Bismillahir Rahmanir Rahim. A sanadin sanki, kashi na 38. Yana gama faɗin haka ya ja tsaki tare da wucewa. Wani baƙin ciki ne ya lulluɓe Sabir. Ganin wanda a girme ba zai girme shi ba yake faɗa mishi magana son ran shi. Da zai iya cire son Suhaima ya ajiye shi gefe da yayi, don kawai samun sauƙin halin da yake ciki. Da me zai ji abubuwa gaba ɗaya sun hargitse mishi, ya rasa meye mafita. Da ƙyar ya lallaɓa ya je masallaci, can ya samu ruwa ya alwala tare da bin jam'in sallar magariba. Bayan an idar ne yana zaune a masallaci yana addu'a Allah ya tausasa zuciyar Aliyu ya ƙyale mishi Suhaima kada ya raba su. Har a kira sallar isha'i. Bayan ya idar da sallar ne kowa ya watse, sai shi kaɗai ya rasa wajen zuwa. Yana nan zaune har wurin 9 na dare, ga wasu sauro da suke bin shi cafka, ga zafi da duhu dundum a wajen, ga wata azababben yunwa da take ɗurma mishi ciki. Kamar a mafarki ya ji ana kiran shi. Cikin mamaki da sauri ya tashi ya fito daga cikin masallacin. Baba Adamu ya gani tsaye da torchlight a hannun shi. Tsugunnawa Sabir yayi ya gaida shi. Amsawa yayi kan ya kama hannun Sabir suka doso gidan Aliyu. A tsakar gida ya tarar da Aliyu, Suhaima, Aliya, Baba Lantana suna zaune. Ran Aliyu a ɓace yake don sosai Aliya ta sammace shi ta je ta faɗa wa su Baba Adamu halin da ake ciki. Sai aka yi mata da harara yake yi saboda ya so ya karɓi takardar sakin Suhaima ya fatattaki Sabir kafin su ankara. Sai gashi Aliya ta sammace shi. Zama Sabir ya gefen Baba Adamu, sannan ya fara magana akan rashin kyautawar da Sabir ya yi na tsayawa ya yi bincike kafin ya kori Suhaima. Sannan ya ɗora da yi wa Aliyu nasiha tun da ya gane gaskiya bai kuma kyauta da abin da ya yi ba har ya zo domin ya nemi afuwansu, ya kamata ya haƙura, kowanne ɗan adam bai ci ko goma ba. Haba ni kawai ya bata takardarta kawai Baba. Ya yi tafiyar shi, Suhaima ba za ta koma gidan shi ba. Ba za a yi haka ba Aliyu. A tambayi Suhaima tana son komawa, tun da ya gane laifin shi har ya ba da haƙuri. Kamata ya yi a yi mishi afuwa. Kallonta Baba Adamu ya kan ya ce, "Suhaima, ina son ki faɗa min tsakani da Allah, kina son komawa gidan Sabir?" Da sauri ta ɗago kanta ta kalli Baba Adamu kafin ta mayar da kallonta kan Sabir. Gaba ɗaya ya wani maraice fuska shi ta koma kalan tausayi sosai, yana roƙonta da ta yi haƙuri ta amince. Ɗauke idanuwanta ta yi a kan shi ta mayar da shi kan ya Aliyu. Sai ta ga yadda ya wani haɗa fuska, gashi ya tattare ta da ido, ya tsatsare ta da ido. Ta rasa yadda za ta yi, za ta bi bayan Sabir ne ko za ta bi bayan ya Aliyunta? Idan bata amince ba, yayanta shine uba uwa ubanta don bata da wanda ya fi shi duk duniyar nan. Idan matsalanta ya same shi za ta tunkare shi, ta ya za ta dubi tsabar idon shi ta dubi mijinta wanda ba shi da tabbas? "Kin yi shiru, ke muke jira Suhaima," cewar Baba Lantana kenan. Kasa magana kawai ta yi, ta fashe da kuka sosai don bata san wanda za ta bi bayan shi ba. Da gudu ta shige ɗaki tare da sanya key. Wata ajiyar zuciya Aliyu ya sauke yayin da Sabir kanshi yake sunkuye. Wasu hawaye na zuba daga cikin idanuwanshi, duk shi ya ja a kanshi ya yi wasa da damar shi. Gashi komai ya rikice mishi. Tsugunnawa tare da cewa, "Ina roƙonka ya Aliyu ka taimaka min. Ka yi haƙuri akan abin da na yi wa Suhaima, wallahi na yi nadamar koranta da na yi, ba zan sake maimaita hakan ba. Insha Allahu ko zan sanya ido sosai tare da ɗaukar mataki ga duk wanda yake ƙoƙarin cutar min da ita." Tsaki Aliyu ya sake tare da ɗauke kanshi yana cewa, "Tunda Suhaima take amincewa sai ka tashi ka koma inda ka fito. Babu inda zan je har ina nan, har sai lokacin da Suhaima ta yafe min ta amince za ta koma gidana." Taɓa baki Aliyu ya yi kafin ya ce, "Ba dai gidan nan ba kuwa. Ba shi da inda ya wuce nan Aliyu, dole ya zauna tare da ku," cewar Baba Adamu, yayin da Aliyu ya ce, "Baba, ni ba ni da wani ɗakin kwana a nan gida. Ga ɗakin matar shi nan." Faɗin Baba Lantana ke yanda duk tausayin Sabir ya lulluɓe ta. "Baba, ki yi haƙuri, amma gaskiya ban amince mishi da ya kwana ɗakin ta ba." Duk yanda ya so su Baba Adamu su taushi Aliyu ya ƙi ba su haɗin kai, har sai da ran su Baba Adamu da Baba Lantana ya ɓaci sosai kafin da ƙyar ya amince da sai dai ya kwana a zauren gidan. "Kana ji Sabir, za ka iya kwana a zauren gidan?" Da sauri Sabir ya ce, "I Baba, zan kwana. Na gode sosai, Allah ya ƙara girma." "Amin Sabir, ba komai. Yanzu Aliya tashi ki bashi zuba mishi abinci ya ci."
Anty Aliya da tun da aka zauna bata tsoma baki ba, ta tashi ta nufi kicin tana zuba mishi abinci. Bayan ta zuba ta kawo mishi gaban shi ta ajiye tare da kawo mishi ruwa mai sanyi na randa ta ajiye mishi. Saboda yunwar ta ci ta cinye shi kaɗan ya iya cin abincin ya sha ruwa. Zama yayi kawai tare da zabga tagumi, abin duniya ya mishi yawa. Bayan su Baba Adamu sun gama taɓa hiransu na suka yi sallama suka tafi suka tafi gida. Tashi Sabir ya koma zaure saman wani dutse ya zauna wanda ake tokar ƙofa da shi. Duk kayan jikin shi sun yi squeezing, gashi sun yi datti, wanka yake son yi sai dai babu fuskar haka. Haɗa kai da gwiwa kawai yayi, ga wani zafi, kukan sauro da cizon shi da suke addabi Sabir da shi. Ya Aliyu ne ya shigo gidan, ya dubi daga rakiyar ya dawo daga rakiyar su Baba Adamu kenan. Rufe ƙofar gidan yayi sannan ya wuce cikin gida, ko kallon inda Sabir yake bai yi ba. Sabir zaune a kan dutse, motsi ya ji ya ɗago kanshi, suka haɗa ido da Anty Aliya saboda akwai hasken farin wata. Tabarma ta miƙa da filo ta ce, "Gashi nan Sabir, ka yi haƙuri." Girgiza kanshi yakan ya ce, "Anty, ni ne na muku laifi, ni kamata da ce ku yi haƙuri. Na gode da kulawarki a gare ni, ina roƙonki da ki ci gaba da bawa Suhaima haƙuri har ta huce." Girgiza kanta ta yi cikin tsananin tausayin shi, don kallo ɗaya za ka yi mishi ka san yana tattare da damuwa sosai. Karɓar tabarmar yayi da filo yayin da Anty Aliya ta ce, "Insha Allahu zan yi ƙoƙarin daidaita ka da Suhaima da yayanta." Yana gama faɗin haka ta wuce da sauri don fakar idon Aliyu ta yi, ta fito ta kawo Sabir tabarmar. Kallon ta yake irin kallon tuhumar nan, ɗan ɓata fuska ita ma ta kan ta ce, "Lafiya kake kallo na haka kamar wadda ta yi maka sata?" Ɗan girgiza kansa kawai yayi, bai ce komai ba ya kwanta. Ajiyar zuciya Aliya ta saki ganin bai fahimci ne ta je ba. Kwanciya ita ma ta gefen shi tana tunanin yadda za ta ɓullo wajen ganin Aliyu ya sassauta wa Sabir. Cikin wannan daren Suhaima bacci kasa ɗaukar ta yi, ta rasa abin da yake damunta. Tunda Sabir ya zo ta rasa natsuwarta, wanda har ta kai da yi wa kanta tambayoyi, tana son Sabir ne har yanzu? Tausayin shi take ji ko kuwa har yanzu zuciyarta na son sake zama da shi a matsayin mijinta? Ta ɓangaren Sabir kuwa kusan kwanan zaune saboda zafi da cizon sauro, ga duhu durum ko ina, sai bugu-bugun sauro yake, ya buge-bugen sauro yake, ya rasa inda zai sanya kanshi ya ji daɗi ya ji daɗi. Ya yi da na sanin abin da ya yi wa Suhaima sau ba iyaka, ya yi nadama sosai akan tsayawa bincike da bai yi ba, gashi ya janyo kanshi cikin tashin hankali. Wajen ƙarfe 3 na dare gari hadari ya haɗu sosai, sai walƙiya wato tsawa ake, ga wani irin haske mai ƙarfi da ke tadawa sosai. Nan Sabir ya shiga mugun tashin hankali sosai don ya san idan ruwa ya tsinke babu shakka sai ya yi mishi jagab, musamman idan mai feshi ne. Kawai sai ya fashe da wani irin kukan tausayin kanshi. Yana cikin kukan ne ruwa ya ɓarke kamar da bakin ƙwarya. Kafin Sabir ya ankara ruwa ya jiƙe shi jagab tun da kanshi har ƙafafuwan shi. Takure yayi waje ɗaya ya haɗa kai da gwiwa yana faman shashsheƙar kuka da rawar sanyi. Ga ruwan zai zubo mishi yake jikin shi, amma ya kasa tashi daga wajen don idan ya tashi ina zai je? Ba shi da wajen zuwa a yanzu wanda ya shige inda ya zauna. Tun da aka fara walƙiya Suhaima ta farka tana zaune tsakiyar gado ta zabga tagumi, duk ta rasa abin da yake mata daɗi. Don ta san irin yanayin zauren gidan nasu, ruwa zai jiƙa mutum. Ya Aliyu yana da niyyar gyaran shi cikin satin nan, amma ta san halin yayanta sai ya ƙi gyara saboda Sabir. Kasa jurewa ta yi ta sauko daga kan gadon ta nufi bakin windo wanda za ta iya hango filin tsakar gidan zuwa cikin zauren. Hannu ta sanya ta yaye labulen, wani irin mugun sanyi tare da feshin ruwa ne ya ratsa ta. Ba ta hango Sabir sosai saboda duhu, sai walƙiyar farin wata ta hango shi. Sakin labulen ta yi tare da dawowa ta zauna kan gado. Kusan har aka gama ruwan gabanin asuba Suhaima na zaune ta kasa komawa bacci. Da yake tana da toilet a ciki ya sanya ta yin alwala ta yi sallah. Tana idarwa ta fara addu'a, tana cikin yi ne wani bacci mai ƙarfi ya ɗauke ta. "Suhaima, Suhaima, ki tashi ba haka bacci ya isa." Cewa Anty Aliya tana bubbuga ƙofar ta. Cikin natsuwa take buɗe idanuwanta akan agogo ta ɗora eyes nata ta ga har 10:40. Da sauri ta miƙe zaune, dama haka lokaci ya ja, lallai ta yi bacci mai nauyi. "Anty Aliya, gaskiya na yi bacci mai nauyi, haka lokaci ya ja. Na ji shirin ya yi yawa har mun karya, shine na zo duba ki ko lafiya." Ɗan murmushi ta sannan ta ce, "Anty, lafiya ƙalau, kawai bacci ne.
Ki yi sauri ki shirya ki zo ki karya don ina son mu gama aiki da wuri, zan fita suna da yamma. La anti, zan raka ki don Allah, cewar Suhaima cikin shagwaɓa. 'Yar dariya ta yi kan ta ce, wai rufa min asiri, sai dai ki tambayi mijinki tukunna. Haɗa fuska Suhaima ta yi kan ta miƙe da sauri ta shige bathroom. Da kallon Anty Aliya ta bi ta kanta girgiza kanta kawai ta fita ta yi ɗakinta. A gurguje Suhaima ta yi wanka ta shirya cikin wata blue ɗin jallabiya, ire-iren kayan da yayanta ya siya mata ne tun da bata taho da kaya ko ɗaya ba. Bata yi wani kwalliya ba, white lips with lips ne mai sai powder kawai ta shafa. Duk da haka ta yi kyau kuwa. Ɗan turare ta fesa kan ta haɗa gashinta da ribbon ta fito daga ɗakin. Hankalinta akan hanyar Zoe amma bata hango shi ba. Nan ta ji hankalinta ya ɗan tashi kar dai ya tafi. Har tana yin tuntuɓe saboda leƙe, ashe Anty Aliya tana kula da ita. Zirga-zirga kanta ta yi wani tana murmushi don ta san Suhaima na son Sabir. Haka shi ma yana son ta, don haka za ta yi bakin ƙoƙarinta wajen daidaita su. Leƙe-leƙen me kike yi har kina yin tuntuɓe? Wani kunya ne ya kama Suhaima. Sai kawai ta sunkuyar da kanta tana shafa kanta. Wuce kicin da ɗauko min abin karyawa tana cewa, ni babu abin da nake leƙe fa anti. Murmushi kawai Anty Aliya ta yi, fitowa ta yi daga kicin ɗin ta zauna. Ta zauna kusa da ita tana ƙoƙarin zuba kunun tsamiya a kwaf ɗin. Anty, ina yaya ne? Ya tafi makaranta, yana da lecture ɗin tun safe, gashi za su yi test ma. Suhaima tana buɗe wani ƙaramin flask wanda ƙosai yake ciki ta ce, ayya anty, ya Allah ya taimaka ya ba ya sa'a, amin. Cewar Aliya tana murmushi kafin kuma ta yi bismillah ta fara cin abinci cikin natsuwa. Bayan ta gama ta wanke hannu tana ƙoƙarin ɗaukar kayan da ta karya da su don ta kai wa Anty Aliya kicin, ta ce, bar wannan aikin Suhaima, ki riƙe min Amir don kuwa sauri nake yi. Shagwaɓa fuska Suhaima ta kan ta ce, kai anty, ni ma fa na iya wannan saurin, gashi ke kaɗai kika haɗa min kari. Ni na isa na faɗa hakan, ke dai na zo riƙe min shi, idan ba haka ba yana wannan rarrafen nashi zai hana ni saurin aiki. Ɗaukar Amir ta yi tana cilla tare da jefa shi tana dariya, shi ma Amir ɗin dariya yake mata da ƴan haƙoran shi. Tana cikin haka ne ta ji tsayuwar mutum a kanta, da sauri ta ɗago kanta, ido huɗu ta yi da Sabir wanda yake tsaye ya haɗa hannun shi yana kallon ta cike da so da tarin sha'awa, don sosai ta burge shi yake kamar ji yake kamar ya kamo ta ya gudu da ita. Sauke kanta Suhaima ta yi daga barin kallon shi ta ci gaba da yi wa Amir wasa, amma jikinta ya bata har yanzu bai tafi ba, kallon ta yake. Lokaci ɗaya ta ji wata kasala ta lulluɓe ta har ta kai ta kasa ɗaga Amir sama, sai kawai wasan take yi mishi. Fitowar Anty Aliya daga kicin ne ya sanya shi katse kallon ta. Kallon shi Anty Aliya ta kafin ta girgiza kanta ganin lokaci ɗaya ya rame. Gashi kayan shi sun yi datti sosai, ta ce, Sabir, kana buƙatar wani abun ne? Cikin dasasshiyar muryar shi wadda mura ta yi mishi mugun kamu ya ce, antin mu wanka nake son yi. Na san ina son baƙin tea da lemun tsami a ciki. To amma wannan murar taka ko kemis zaka je kada zazzaɓi ya kama ka. Cikin murmushin yaƙe ya ce, a'a, ba sai na je ba, zan warke. Anya kuwa Sabir za a yi haka? Kada fa ta baka matsala. Antinmu, kada ki damu, za ta warke, na gode da kulawarki. Wanda ya kamata ta nuna damuwa akan ciwon bata damu ba sai ke, don haka ki share zancen zuwa kemis. Da sauri Suhaima ta dago kanta ta kalle shi har za ta yi magana kuma sai kawai ta ɗauke kanta tana burguɗe baki, duk abin take yi akan idon Sabir. Yayin da Anty Aliya ta ce, yanzu sai ka yi wanka, za ka sha tea ɗin. Eh, ya faɗi a taƙaice. Ka shiga ɗakin Suhaima, akwai toilet a ciki, sai ka yi wanka a ciki. Daga Suhaima har Sabir da sauri suka ɗaga kansu tare da kallon Anty Aliya. Kiɗa kanta ta sannan ta ce, kada ka damu, ka je ka yi. Anty amman cewar Suhaima, sai dai bata ƙarasa faɗin abin da za ta ce ba. Ta ja bakinta ta yi shiru ta haɗa fuska. Anty, na yi kawai a wannan toilet ɗin. A'a, ba zai yiwu ba. Suhaima, ki je ki haɗa mishi ruwa na ce, idan har na isa na sanya ki abu ki. Tashi Suhaima ta yi tana ɓaɓɓata rai za ta wuce ɗaki, ta ji ta ce, dawo ki ɗebi ruwan zafi tun da garin da ɗan sanyi, gashi yana fama da mura. Kicin ta shiga ta ɗebo ruwan zafi ta wuce ɗakin ta haɗa tana yamutsawa don anty za ta ce yayi wanka a ɗakin ta, ko ta mance da irin yadda ya kore ta daga gidan shi ne. Antinmu, kin ɓata wa baby na rai fa. Ya faɗi hakan bayan wucewar Suhaima.
Ƙyale ta Sabir, saukowar Suhaima daga fushin da take yi da kai shi zai sanya 'ya'yanta ya huce daga dukkan zafin da ya maka. Kai dai ka yi ƙoƙarin shawo kan Suhaima. Gyaɗa kanshi kan ya wuce zuwa zaure ya ɗauko bag ɗin kayan shi ya wuce ɗakin Suhaima, yayin da Anty Aliya ta ci gaba da aikinta bayan ta goya Amir. Yana shiga cikin ɗakin wani ƙamshi ne ya fara mishi sallama mai daɗi har sai da ya lumshe eyes nashi. Tsayawa yana kallon ɗakin cike da sha'awa. Ya yi mishi kyau duk da ba wasu kaya ne masu tsada sosai ba, amma yana son yanda aka tsara ɗakin ne ya burge shi. Daga gado, wardrobe, sai dressing mirror, sai carpet ne, sai kayan kallo, gashi ɗakin babba ne, sai labulaye masu kyau. Tsarin gadon nan an gyara shi sosai tamkar ba a taɓa kwanciya a kan shi ba. To masu sauraron mu, ina ga duka nan zamu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu za ku ji mu ɗauke ci gaba wannan labarin. Ni Hanifa nake cewa mu ne lafiya.